Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Jin an fara kiraye-kirayen sallar magariba ya sa ta saurin barin kicin ɗin bayan ta share ta wanke kayan da ta ɓata. Direct ɗakin da ta shiga ta cire kayan da ta janyo towel ta faɗa bayi don yin wanka tare da ɗauro alwala. Bayan ta kammala komai ta simple makeup ɗinta wacce ta ƙara mata kyau, sannan ta ɗauki Hibban ta bar ɗakin da shi. Ɗakin mahaifiyarta ta kai shi ta kwantar da shi a hankali gudun kar ya tashi. Dr. Hafsa tana ganin ɗiyarta ta saki murmushi ganin yadda rayuwar Humaira tana so ta koma kamar ta da ko ma fiye da hakan. Humaira kallon mahaifiyarta ta ce, "Mommy, ina ɗakin baƙi in case ko da ya tashi, ya Imran ne ya zo yana jira na." Dr. Hafsa tashi ta je gaban mirror ɗinta ta ɗauko mata wata humra mai matuƙar daɗi ta ce, "Ga shi ki shafa." Amsa Humaira ta yi ta shafa ta, ita kanta humrar ɗin ta yi mata matuƙar daɗi. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Mommy, wannan humrar fa gaskiya tana da ƙamshi mai daɗin gaske." Murmushi Dr. Hafsa ta ce, "Ki tsaida baƙo, kin tsaida baƙo yana jiran ki, idan kin dawo ki zo ki ɗauka." Tsalle Humaira ta daka ta fita daga ɗakin tana mai jin son mahaifiyarta cikin ranta. Da sallama ta tura ta shiga ɗakin. Jin wani irin ƙamshi mai daɗi ya gauraye ɗakin ya sa ta lumshe ido tana shaƙar ƙamshin. Tana buɗe idanuwan da suka sauka a kan Imran. Gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa ganin yadda Imran kullum ƙara yi mata kyau yake yi da kwarjini. Kamar wanda ba zai wuce shekara 27 ba. Murmushi ya sakar mata tun kafin ta ƙaraso yana mai ƙare mata kallo. Ganin yadda ta mishi kyau matuƙa. Don tun da yake tare da ita ba ta taɓa yin kwalliya ba. Miƙewa yana sakar mata tsadaddan murmushi. A kunyace ta ƙaraso inda yake tana sinne fuska tana ƙara gyara belt ɗin da ke jikinta. Cike da tsantsar ƙaunarta ya ce, "Gimbiya ta sarautar mata, ga waje ki zauna ko?" "Mhm," ta ce ta samu ta zauna tana sadda kanta ƙasa. Cikin sanyin murya ta gaishe da shi, amsawa ya cikin sakin fuska dab da ita ya zauna. Don har jikinsa na gugar nata. Ɗan zaro ido Humaira ta yi sannan ta fara ƙoƙarin matsawa cikin dabara. Jin hannunsa cikin nata ya sa ta saurin rintse idanunta. Don har cikin jikinta ta ji lallausan hannunsa a cikin nata. ‘Yar dariya ya ce, "Me yau kuma na rintse ido? Daga na zauna kusa da ke shine za ki kama ki ce za ki matsa?" Muryarta na ɗarwa ta ce, "Ba haka ba ne, kawai na ga hakan bai dace ba ne." Murmushi Imran ya ce, "I na sani, na yau ne kawai so nake na ji ɗumin jikinki. Yaya yake?" "Mhm," cewar Humaira tana ƙoƙarin zare hannunta cikin nashi. Don wani irin abu take ji wanda ba za ta iya fasalta shi ba. Wani ƙaramin box ya fiddo mai kyan gaske, buɗe shi wani tsadaddan zobe ne ya bayyana a ciki. Zoben ya yi kyau yadda mai sauraro baya tsammani. Hannunta ya riƙo ya saka mata shi, ai kuwa ya yi cif tamkar ya gwada hannun nata. Sakin hannun yayi yana ƙarewa hannun kallo ya ce, "Ga zobe nan na siye shi domin ke. Na siya saboda ina so duk inda kike ki rinƙa tunawa da ni ko da kin yi nisa. Daga ƙarshe ina ƙara jaddada miki ina matuƙar son ki. Don Allah kar ki cire zoben nan. Cire zoben nan tamkar bana cikin rayuwarki, tamkar ba kya so na ne. Kuma ba kya ƙaunar ganina, ina so ki riƙe min amanar kanki." Jikin Humaira ne ya yi sanyi. Tana kallon zoben da ya matuƙar haska hannunta ta ce, "Ya Imran, wannan maganar taka tamkar wasiya kake min, bana so don Allah. Insha Allahu za mu kasance da juna, sannan zan riƙe zoben nan tamkar kai ne a cikin zoben. Sannan insha Allahu ba zan yi nisa da kai ba." Ta faɗa haka tana rufe fuskarta saboda kunyar da ta zo mata lokaci guda. Don wani irin kallo da ya jefe ta da shi, sadda kanta ƙasa ta yi tana murmushi. Tashi sai ta fara zuba mishi lafiyayyen girkin da ta ɓata lokaci ta girka masa. Kallon shi tai ta ce, "Bismillah," shi ma tashi yayi yana mai matuƙar mamakin Humaira a yau. Gaskiya ya ji daɗi ƙwarai akan yadda ta tarbe shi yau. Tabbas ya san ya yi dacen mata, domin kuwa rabon da ya ci abincin da Aliya ta girka da hannunta zai iya cewa tun tana amarya. Wanke hannu ya yi a sink sannan ya zo ya zauna dirshan ya fara cin abincin yana yi mata santi. Humaira ba abin da take yi sai dariya, sai da ya ci ƙulli ɗaya da rabi bai san ya ci ba, shi dai yana can yana santi.
Kunun aya ta tsiyaya mishi a wine cup, nan take ya shanye kunun ayar yana lumshe ido. Tabbas girkin ya yi ba ƙarya. Ganin zai takura wa cikin da yawa ne ya sa shi haƙura da shan kunun ayar. Tishu ya yaga ya goge gefen bakinsa sannan ya je ya wanke hannun tare da wanke bakinsa. Shiru yayi ya ma rasa me zai ce, tabbas yau Humaira ta ba shi farin ciki matuƙa. Buɗar bakinsa faɗi yake, Allah ya yi miki albarka ya sa ki gama da duniyar nan lafiya da kuma iyayenki lafiya. Allah ya raya miki zuri'arki, na gode ƙwarai da yau kika ciyar da ni da girkin ki mai matuƙar daɗi. Murmushi Humaira ta ce, amin summa amin, tabbas na yi missing babba. Da tun wuri ban yi dabarar yi maka girki ba, amma daga yau ka bani satar amsa, ba zan bari wannan ɗimbin ladan ya wuce ni ba. Murmushi hankalin shi na kan wayarsa ganin Aliya na kiransa. Kallon Humaira yayi ya ce, bari na zo na tafi, na ga dare na yi. Kallon wayar ta ga kiransa ake. Haka kawai ta tsinci kanta da tambayar, ba na ga kai ake kira ba? Wace ce? Don duk a tunaninta wata ce ke kiransa. Murmushi ya gani yadda ya hango zallar kishi a ƙwayar idanunta, kallon wayar yayi ya ce, antinki ce. Na san za ta ce ban shigo gida da wuri ba ne. Humaira ji ta yi ba daɗi amma sai ta take ta ce, ya kamata ka tashi ka zo ka tafi kar antina ta yi fushi da ni. Oh, na manta sam kana da mata. Na cika maka ciki da abinci, ban san ya za ka yi da nata abincin ba. Murmushi yana ƙoƙarin tashi ya ce, ai ko sai na faɗa mata in ce kin ce wai bata iya abinci ba ne. Shi yasa kika yi min dole sai na ci naki. Humaira hannu ta sa a ka tare da zaro idanu waje ta ce, don Allah rufa min asiri. Uwar gida sarautar matan so kake ta ce ta fasa bani kai. Tafiya ya fara yi amma jin kalamanta na ƙarshe ya sa shi tsayawa cak. Ya juyo zuwa gare ta. Harɗe hannayensa ya a ƙirjinsa ya ce, me kika ce? Shiru ta tare da rufe bakinta ta ce, ban ce komai ba. Imran ya ce ba tare da ta yi aune ba. Ta ji leɓensa kan kuncinta, alamun ya mata light kiss. Yana mata ya saurin barin ɗakin yana mata dariya ƙasa-ƙasa. Yayin da Humaira kuwa tuni numfashinta ya tsaya cak sai da ya ɗauki sakwanni sannan ya dawo. Zama ta yi akan kujera ta kasa gaskata abin da ya faru da ita yanzu yanzun nan. Imran yana ƙoƙarin shiga mota ne Maryam ta zo inda yake, don shi har ga Allah bai ma san Dr. Hafsa tana da kishiya ba. Ganin ita ba laifi ta ɗan manyanta da shi tunaninsa mahaifiyarsa ita cike da girmamawa ya gaishe da ita. Amsawa ta cikin sakin fuska ta ce, idan ba za ka damu ba ka biyo ni fat ɗina, akwai maganar da zan maka mai matuƙar muhimmanci akan Humaira. Bata jira amsar ba ta yi gaba. Imran shiru yayi yana nazari. Sannan ya fito daga motar ya rufe ya mara mata baya. Imran ganin Maryam na ta jan shi zuwa fat ɗinta ya sa ya ja tunga ya tsaya ya ce, mama, wai ina za mu haka? Murmushi dai ta ce, haba ɗan nan, ka san ai ba zan iya cutar da kai ba. Inda za mu je mun zo, so nake mu shiga daga ciki, ka san komai yana son sirri. Ba tare da ya ƙara cewa uffam ba ya bi bayan da suna shiga falonta ta nuna mishi waje ta ce, bismillah ga waje. Ba musu ya zauna yana ƙarewa ɗakin kallo don shi bai taɓa tsammanin akwai wani fat ɗin ba a cikin gidan. Duk da ya kasance mai girma, mamaki yake me za ta faɗa masa har hakan da ta kawo shi ɗakinta. Cike da fara'a ta ɗauko mai drinks ta zuba mai a kwaf. Ta ajiye gaban shi ta ce, bismillah. Gyara zaman shi ya tare da duba agogon da ke ɗaure a hannunsa. Ya ce, ina sauraron ki, akwai abin da zan yi mai mahimmanci. Kika tsaida ni. Ita ma zama ta akan one seater ɗin kusa da shi, gyaran murya ta duk da zuciyarta na kwaɓarta akan abin da take ƙoƙarin furtawa. Amma ina bata saurare ta ba. Cikin dakiya ta ce, dama so nake na fayyace maka ko wace ce Humaira. Kar sai ka aure ta ka ji labari a gari. Kaga an munafunce ka kenan. Dakatar da ita yayi ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, shi kenan abin da zaki faɗa min? Cike da fargaba ta ce, a'a, ban faɗa maka komai ba in har akan Humaira ne. Ina so ka nutsu ne na baka cikakken tarihinta. Ganin ya miƙe yana ya sa ita ma ta miƙe ba tare da ta gama faɗar abin da take son faɗa ba. Muryarta na rawa ta ce, a'a, ina za ka je, na ga ka miƙe ba tare da mun gama magana ba. Wani irin kallo ya jefe ta da shi wanda sai da ta raina kanta. Ba tare da ya ƙara ce mata ƙala ba ya fara ƙoƙarin fita. Kiran sunan shi ta yi amma ko kallon inda take bai yi ba. Yana jinjina ƙarfin hali irin na matar da har ta samu ƙwarin gwiwar tunkararsa akan wannan maganar. Affan da Humaira ne suka kwaso kayan abincin da ta girka wa Imran tana ƙoƙarin kulle ɗakin baƙin.
Ganin motar Imran alamun bai tafi ba abin ya yi matuƙar bata mamaki. Affan ne ya dawo ya ƙara ɗibar kayan, ƙoƙarin barin wajen take da niyyar yi kawai ta hango Imran. Yana dosowa daga fat ɗin Maryam. Haka kawai ta ji gabanta ya mummunan faɗuwa sai ta dake tare da addu'o'i ɗauke a bakinta. Kau da kanta gefe ta yi, abubuwa da dama suna yawo a ƙwaƙwalwar kanta. Ba tare da ta kalle shi ba ta nufi hanyar nasu fat ɗin. Zuciyarta na zargin sa akan abubuwa da dama. Ganin ya fito daga fat ɗin Maryam a ciki kuwa har auren da za su yi. Gani take tamkar shiri ne. Imran ganin yadda Humaira ta canza lokaci guda ya ɗan sa shi sassarfa don cin mata. Gab take da shiga falo ɗinsa ya saurin riƙo hannunta kasancewar ya jiyo ta da ɗan ƙarfi ba ta yi aune ba ta ji shi kan ƙirjinsa. Sauri ta yi ta matsa tana mai wani irin kallo ta kasa ce mai uffam. Ta ƙara juyawa za ta tafi, hannunta still ya ƙara riƙewa. Cikin wata irin murya ta ɓacin rai ya ce, "Ki zo mu yi magana." Jin muryar sai ya sa gabanta ƙara tsananta faɗuwa. Ƙoƙarin cire hannunta take daga nashi ta ce, "Please ka sake ni." Imran ya ce, "In na sake ki na san guduwa za ki, oya mu je mota, akwai tambayar da zan miki." Tafiya suke hannunsu sarƙe cikin juna, kowa da abin da ke damunsa cikin ransa. A haka har suka ƙarasa bakin motar ya buɗe mata ta shiga. Sannan ya koma shi ma ya shiga. Humaira kallon shi kawai take tana so ta gano gaskiyar lamarin da take zargi game da shi. Limshe ido ya ce, "Mai ya faru na ga kin canza lokaci ɗaya?" Juyar da fuskar ta tana kallon harabar gidan ta ce, "Me ya haɗinka da wancan part ɗin baka taɓa sanar min ba? Me ya haɗinka da wancan part ɗin baka taɓa sanar min ba, amma ta yaya yau zan ga ka fito daga can? Dama ka san ta ne?" Ta tambaye sa tare da kafe shi da manyan idanunta. Numfasawa ya ce, "A'a, ban san ta ba, hasali ma yau na fara ganin ta. Ban san wace ce ita ba a gidan nan, kawai ta buƙaci tana son ganina ne lokacin da na zo zan tafi. Shi yasa na je, but me kike zargi?" Rintsa idanunta ta yi ganin hawaye na son zubo ta ce, "Ni kawai ina tunanin aurena da za ka yi kamar shiri ne." Ta ƙarasa faɗa muryarta na ɗan rawa. Shiru Imran ne ya kasa cewa uffan, kafe ta kawai ya da kyawawan idanunsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Je ki kawai, ni zan wuce gida ne." Juyawa ta tana kallon sai ta ga baya so su haɗa ido. Jiki a sanye ta fita ta rufe ƙofar, har ta kai ƙofar falo ɗinsu ta jiyo tana kallon ko ya tafi. Sai ta ga yana nan har yanzu bai ma tada motar ba. A haka ta ƙarasa falo jiki a sanyaye. Imran sai da ya ga shigewarta sannan ya sauke nannauyar ajiyar zuciya. Tare da alwashin sai ya yi ƙwaƙƙwaran bincike a kan Maryam. Dan shi ko kaɗan bai yarda da ita ba. Sai wajen ƙarfe 10 Imran ya isa gida yayin da Aliya ta cika ta yi fam saboda tsananin ɓacin ran da take fama da shi. Ganin har yanzu Imran bai dawo ba. Tuni zuciyarta ta yi ta raya mata munanan abubuwa game da fitar da yake yawan yi kwana biyu. Jin ƙarar buɗe gate ya sa ta saurin leƙa windo, ganin shi ne ya dawo ya sa ta saurin fitowa a fusace. Zuciyarta ko kaɗan ba daɗi. A ƙofar ɗakinsa ta tsaya tana jiran ya ƙaraso. Ganin Aliya ya sa shi saurin saita kanshi kar ta gane yana cikin damuwa. Murmushi da shimfiɗa a fuskarsa ya ƙaraso inda yake. Ya ƙaraso inda take tare da riƙe kunnuwansa yana faɗin, "Ni na san nema gimbiya ta laifi tun kafin a bani punishment mai wuyar gaske. Bari na fara bawa kaina." Ya faɗa yana jan kumatunta. Miƙa mata jakarsa ya yi sannan ya fara ƙoƙarin buɗe ɗakin. A tare suka shiga ɗakin yana ta janta da hira. Dan ya san ya yi laifi yana zama ko gama hutawa bai ba ta ce, "Ina ka je?" Lumshe ido ya ce, "Na je taɗi ne." Aliya ba ta san lokacin da ta saki jakar da ya bata ba ta sauka ƙasa. Ƙirjinta na lugude ta ce, "Taɗi fa ka ce. Wace ce wannan, ko dai Humaira ce?" Ta faɗa tana dafe ƙirjinta. Kallonta Imran ya yi sai kuma ya yi ‘yar dariya ya ce, "Raba ni. Wace ce kuma Humaira? Ki ma daina zancen ta please. Wannan ma idan kika ce na rabu da ita ai sai na rabu da ita. Menene a ciki?" Murmushin jin daɗi ta sannan ta zauna gab da shi tare da sa kanta a kafaɗarsa ta ce, "Ni dai ka rabu da ita. Ka san ba na son kishiya ko kaɗan." Dariyar rainin hankali Imran ya ce, "An gama gimbiyata, maza je ki haɗa min ruwan wanka. Na zo na kwanta na gaji." Cike da farin ciki ta miƙe ta tafi haɗa masa ruwan wankan. Binta ya yi da kallo. Yana mamakin ƙarfin hali irin na wasu matan. Allah ya halatta musu ƙarin aure tun daga kan biyu har zuwa huɗu.
Amma wasu matan suke so su haramta hakan daga gare su. Wata kuma tun ranar da ta ji labarin mijinta zai ƙara aure, sai ta bazama wajen gun malaman tsubbu. Suna faɗa mata ƙarya da gaskiya, a haka duk abin da mace ta tara suke guduwa. Tabbas kishi ba shi da daɗi ko kaɗan, amma ya kamata mata su rinƙa dannewa, su rinƙa yawaita korar shaiɗan ta hanyar yin addu'o'i. Sannan ki duƙufa wajen kai wa Allah kukanki akan idan alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, in kuma sharri ne Allah ya tarwatsa lamarin. Kina zaune cikin ɗakinki gaban Kina cikin ɗakinki a gaban Allahnmu ki kai kukanki babu sisinki, ba wai mutum ya duƙufa bin malaman ƙarya ba. Murmushi ya cikin zuciyar shi, faɗi suke yi. Mata ko kaɗan ba sa ganewa. Da za ta danne kishinta ta yi addu'an fatan alkhairi da auren, ina mai tabbatarwa duk abin da miji zai yi game da auren da ke zai yi shawara, kuma zai mutunta ki wajen amaryarsa. Bai yadda a wulaƙanta ki saboda tun farko baki ba da ragamar a raina kin ba. Allah ya sa mu dace, amin. Adiya cike da shagwaɓa ta ce, yallaɓai na haɗa ruwan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.